Kuma kun san shigowa Barnawa idan yamma ta yi akwai wasu da haka jama'a za ku ba mu a lokacin ku a ɗan taɓa karatu gwargwadon iko. Malam, wanda nake gaya maka shi ne ya Shekh Malam Muhammad Bello, shi ne shugaban wannan cibiya na Harkar Fulani Islam, sannan kuma mahaifinsa shi ne chief imam na wannan masallacin da kansa, cikin manyan malaman da suka karanta da mu. Sannan shi kuma wannan kansa ne nasa, so shi ya ƙara shi kuma ya sabuwa. So da haka gaskiya ta ka sai ka duba ga za ka yi ta. So Ubangiji ya madaukakin sarki ya mana jagoranci ya samu gama lafiya. Mutane kuwa ba wani lokacin abun da ake nema ne ya samu. Gaskiya ya girmama mu, ya mutunta mu zuwan sa, gaskiya Allah saka masa alkhairi. Dan har na yi tunanin kawai a hakura, to amma kuma tun da Allah ya kawo shi, alhamdulillah. Tafadhal mashkuran ma'jura.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau dai muna 19 ne ga watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan biyu shekara 2023, a wannan unguwa ta Barna Locust. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ɗan uwa Malam Ibrahim ɗin ya faɗa, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da shi. Ya mun magana kwana 10 da suka wuce. So abubuwa da zama haɗu da shi a masallaci, a bai mun magana ba, ni kuma na manta gaskiya. So sai da yamma, to na baro inda nake na zo Tudun Wada, kuma shi Malam Umar ko da ya zo na samu mutane kusan mota guda daga jihar Taraba sun ce sun zo su gaida ni. Su baiwa mutane kuma su irin wannan a tafiyayya nan sun shigo gari saboda su girmama ka, kuma ka ce ba za ka saurare su ba. So na farko dai, kamar yadda kuka ji Malam a Ibrahim ɗin ya gabatar da cewa akar makallahu Sheikh Malam Muhammad Bello shine shugaban wannan guri. Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya masa rahama. Zuri'ar da ya bari a baya, Allah ya zama wakilin sa, ya mata kuma albarka. Shi ya ƙara lillazina ahsanu husna wa ziyada kenan. To shi kuma ɗan uwa Malam Nasir, Allah ya rufa masa asiri yanzu. Ko kuwa? Saboda ku duba cikar kamalar ni'imar aljanna. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah khalaqa jannata adn. Allah shi ya halicci aljannar zama, wa banaha biyadihi. Allah shi ya gina aljanna da kansa. Sai ya ce labinatan min fidda. Bulan da aka gina aljanna da shi bulo ne na zinari. Sannan wa labinatan, wato da kuma bulo na zinari da azurfa. Ma'ana aljanna, bayan da aka duba location ɗin da yannan ya dace a yi ginin, to da aka zo katangar gidan, bulan da aka zagaye ta da shi bulo ne na zinari da azurfa. Sannan idan aka ɗauko bulan zinari da azurfa, abinda ake sawa a matsayin simintin da ake riƙe bulan zinari da azurfa almiski ne ba. Sannan kuma turbaye gidan, manzo Allah ya ce zafaran ne. Sannan da aka gama kuma inda za a zuba tsakuwa, wa hasba'a sai ya ce al-lu'lu, lu'lu'u ne, diamond ne aka zuba a matsayin tsakuwa. To shi yasa da aka gama sai Allah ya ce wa aljanna ta kallami, yi magana. Da aljanna za ta yi magana sai ta ce kad aflaha almu'minuna, tabbas masu imani kan sun rabauta.
Da haka da suka kalla suka ce tuba laki manzilul muluki. Shi yasa za mu ga a suratul insani da Allah ya dinga lissafowa cewa innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. Kaga za su haɗu da ni'ima da farin ciki, sai ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Sannan muttaki'ina, wato za su kishin gina a kanta, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Da Allah madaukakin sarki ya ambaci kalmar rana a cikin Alƙur'ani waje 35, duka yakan kawo shi ma'arifa ne. Nan ne kada inda Allah ya ambaci kalmar shamsan na kira cikin Qur'ani, saboda a ƙa'ida ta duniya ba za ka taɓa samun inuwa ba idan babu abin da zai haifar da inuwa. Ma'ana in gida ne, in ka ga an samu inuwa kusa da gidan, to wataƙila akwai wata katanga ne. Wadaniyatun alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila. A aljanna ne kaɗai Allah ya samar da inuwa ba tare da kuma bishiya ba ce take sa a samu inuwa, babu kuma rana. Shi yasa ya ce la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila wa yutafu alaihim bi'aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma salsabila wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Sai ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan kana so ka yi mulki, ka haɗe ƙafa ka yadda kake so, to ka bari sai dai a can, amma ba a nan ba. Nan da ka haura shekara 60 ka shiga sinunul manaya, shekaru na musiba, sai dai yadda Allah ya yi. To amma tare da cikar ni'imar aljannan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta, da ya ajiye Annabi Adamu a ciki, sai da yi masa mata, cewa wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata, ka zauna da kai da matarka a cikin gidan aljanna. Shi yasa za mu ga Qur'ani shekara 23 bai daina sauka ba sai da ya ba da labari ya ce akwai mata a aljanna. Da yana lissafo ni'imomi, akwai kaza, akwai kaza, sai ya ce wa hurun ka amsalin lu'lu'il maknun. Saboda me? A tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya na halitta, namiji yana buƙatar mace, mace tana buƙatar namiji, kuma kowa ba zai iya rayuwa ba ko sai da kowa. Da wani yana iya rayuwa babu wani, da Allah ya ajiye Annabi Adamu tun a tsarin farko ya rayu shi kaɗai babu mata tun a gidan aljanna. Ajiye mace a can da kuma in rayuwar ta ƙare, Allah ya sake maimaita cewa akwai matan a can. Wannan ya nuna cewa har a rayuwa ta lahira ɗan adam yana da buƙatuwa mace zuwa ga namiji, namiji zuwa ga mace. To shi yasa wajen zaɓar matan ana da Allah ya tashi sai ya kwatanta su da cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, su tufafi ne gare ku, kuma tufafi ne gare su. Mafi ƙaranci yanzu idan ka sa tufafi zai maka abu guda uku. Na farko ya kare maka tsare shi, na biyu ya mayar da kai mai mutunci, sannan na uku ya sa kai kwalliya. Yanzu da wani a cikin masallacin nan yanzu, ko da liman ne, a gan shi ya cire riga ta farko, ya saura singileti, ya cire dogon wando, saura gajeren wando, daga shi sai da an ga yana ƙoƙarin cire gajeren wandon, za ka ga an tashi subhanallah, a sha malam wani.
Ku riƙe shi. Ko kuwa? To wannan fa shine kwatankwacin yadda Allah ya ba da misali. So shi yasa za ku ga musulunci da itashi sai ya kula da wannan asasin kulawa mai kyau. Allah Maɗaukakin sarki a ɗaiɗaiku ya dinga ba da labari cewa annabawa suna da mata. An yi maganar Annabi Musa, zamansa a garin Madiyana, daga nan ya gama abin da zai, Allah ce falamma qada Musa al-ajala sara bi ahlihi, sai ya ɗauki iyalansa ya tafi da su. An yi magana akan annabi Isma'il, wa dhkur fil kitab Isma'il innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. An yi magana akan Annabi Ibrahim cewa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub. Daga ƙarshe sai aka dunkule gaba ɗaya, sai Allah ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika. Allah ya ce wa manzon Allah, ai mun aiko manzanni kafin kai, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun sanya annabawan suna da mata sannan kuma suna da zuriya. Dan haka yi zamanto dukkan ɗa da mamarsa ta tsare mara mutuncinsa ta kawo shi duniya ta hanyar aure, billahi allazi la ilaha illa huwa, ta gama rufa mai asiri. Ba za ka gane haka ba sai ka samu yaron da ya samu jarrabawa ya zo duniya ba ta hanyar aure ba. Shi zai faɗa maka baƙin ciki da damuwa da halin da yake rayuwa. Akwai ranar da aka je wata sakandare ce a cikin wata local government daga cikin local government ɗin Kano. Wani yaro ashe tun da ya taso irin wanda aka haife su ɗin nan ne ba su da uba, aka je aka kai shi gidan marayu. So a nan ya taso, ya yi firamare, ya zo boarding school yana karatu. Idan hutu ya ƙare, in zai koma, in kowa ya ɗauki kayan shi ya tafi gida, shi ba gida zai tafi, can zai tafi. Kuma ga shi mu'amalarsa da mutanen kirki shekara 6 tun da ya fara JSS1, kowa ya fahimci cewa mutumin kirki. Amma ran da aka zo yayin ɗalibai za a gama karatu na ƙarshe, aka ba shi dama yin magana. Maganganun da ya a ranar sai da ya sa kowa kuka, sai da ya ɗaga ma kowa hankali. Saboda ya ce yanzu kowane yaro yanzu gashi zai kama hanya zai koma gidan iyayen shi da suka haife shi. Shi kuma ga inda ya taso, ya taso a duniya bai san waye baban shi. Saboda haka yanzu nan ba gida zai koma ba, ga inda ya fito, ga inda zai koma yanzu, saboda yadda abin yake. To shi yasa za mu ga cewa annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai zamanto ya fi kowa yawan mata cikin al'umma. Saboda shi auren a kankin kansa idan an tsare abin da ya kamata a tsare, yana da nashi wato daraja ɗin a gurin Allah. Shi yasa za ku ga wani lokaci doka in za ta fara, sai Allah ya fara ta daga kan annabin, sai a ce a fara ta kan matan shi. Idan ana magana za a yi alfahari da miji, ni na sani, kai ka sani, uwata ta sani, kai ma mai saurare mahaifiyarka ta sani, in matar manzan Allah ta miƙe za ta yi alfahari da miji, duk duniya ba matar da za ta iya sake miƙe. Don kin tabbatar, ka tabbatar da cewa mahaifiyarka ta tabbatar da cewa mijinta bai kai mijin suna na Aisha ba. Da haka in Allah ya tashi sai ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, ka faɗa wa matanka, saboda yana da mata. Idan doka za a fara sai an kira shi an ce ya ayyuhan nabi, sai a ce qul li azwajika, faɗa wa matanka tukunna, saboda dokar ta fara daga kansu. Wannan yasa ko da manzon Allah ya bar duniya yana da mata guda tara. Har Allah Maɗaukakin sarki ya sa doka a kansu saboda kishin da Allah yake yi, ya ce wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana inda Allahi azima. Bayan manzon Allah wani bai isa ya auri matar manzon Allah.
Saboda kariya ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta fuskar abin da ya shafi ainihin wato matan shi. Shi yasa za ku ga cewa dokar in za ta fara wani lokaci sai a ƙwanƙwashi kansu a fara su, a nuna cewa in sun yi abu mai kyau, idan Allah ya tashi zai ba su ninki biyu na lada, in kuma suka yi mara kyau sai ce yau za a laha al'azabu da ifai. Ya nisa annabi man ya'ti min kunna fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhifayn, za a ninka mata azaba ninki biyu. Amma wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn, sai mu ba ta lada ninki biyu saboda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka fito. So ta wannan fuskar auren shi a kankin kanshi, tunda abu ne da ya zamanto annabawa suna gaba wajen yin sa, wannan ya nuna maka cewa ba wata hanya da za a iya producing ɗin ɗan adam nagartacciya da ta wuce ta hanyar aure. Da an riga an lalata aure, to shi kenan. Wanda kuma kullum shine tunanin maƙiya Allah, yaya za a yi su kashe wa mata aure, su fito da su kan titi. Yanzu ga wata musiba nan tana so ta ci mu, wanda wannan abu duk abin da za ku ga galibi maƙiya Allah za su yi kaɗan kaɗan suke fara shi, sai su ga tasirin shi nan gaba. Mata haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsari. Kwanaki na yi wata lakta na faɗi guraren da mace da namiji suka yi musharaka ta fuskar halitta da guraren da kuma suka saba. Kowa ya san cewa akwai aikin da Allah ya ɗora wa ‘ya'ya mata namiji ba zai iya ba, dan ba aikin shi ba. Akwai aikin da kuma da mace ta ɗauka, to daga ƙarshe jemage take koma. Ita ba namiji ba, ita ba mace ba, ta fita daga ɗabi'arta na ‘ya mace da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta a kan shi. Wannan shine abin da ke faruwa. So yanzu ƙarƙashin wannan demokaradiyya, Malam Idris Abdulaziz na Bauchi, kullum magana da muke yi kenan. Idan fitina ta taso, maimakon duk wani malami na sunna da ya san wannan abin ba daidai ba ne ya fito ya magana a kan shi, to wai saboda wane ne ya fara sai in ja baki na in yi shiru, ba zan zo in goya mai baya ba, ko ba zan faɗi saboda wai kada a ce wai ai wane shi ya fara, dan me in wane ya fara ni zan zo in faɗi abu in karfafe shi. Babu ruwanka, gaskiya za ka goya ma baya, ba abin da ya dame ka. To in masu gaskiya faɗarta suke karanci, to sai ka zo sai a dinga ɗaukar cewa to kai fitinanne ne, ba ka son zaman lafiya. Alhalin kuma gaskiya manzo Allah ya riga ya hana dangane da abin da ya shafi lamarin shugabancin ya mace. Abu ne wanda yake a fili, hadisi ne ingantacce yana cikin Bukhari. Da haka maganar da muke yi, ilimin boko ya riga fara zuwa kudancin Najeriya kafin arewacin Najeriya. Lalacin da aka dawo demokaradiyya, yayin da yankin Yarbawa yake da jihohi guda shida, yankin South South yake da jihohi shida, yankin Inyamurai yake da jihohi biyar. Dan Allah, kun taɓa ganin wata mace da aka tsayar da ita takarar gwamna? To me yasa ake ɗauko wannan iskancin a kawo cikin mu yanzu? Me yasa? Ku koma can ƙasashen su, tun da aka kafa Amerika ba suna magana yancin mata ba? Kun taɓa ganin Amerika ta ba da dama wata mace ta zo ta zama shugaban ƙasa a Amerika? Kun taɓa gani? To me yasa wannan ba a samu a kudancin Najeriya, tare da in ana ganin ilimin boko shine wayewa, sun riga mu, suna gaba da mu, amma ba a samu ba sannan a zo aka yi ta asisin wannan a arewacin Najeriya? Ko mun sani ko ba mu sani, wannan abin nan gaba sai ya ma addinin musulunci illa. Sai an kashe matan auren su, an fito da su kan titi da sunan neman wa? Neman yanci. Wannan shine kuma abin da zai faru, wannan shine abin da yake ainihin wato faruwa. Don haka kullum yanzu tambaya ake yi, ina matsalar take? Na rantse maka da Allah, in ka ɗauki yanzu masu karatun cikinmu da wanda suka zama dattoci da wanda suka zama profesoshi, in ka tara su idan a arewacin Najeriya ne, 90% iyayensu mata ko firamare wasu ba su ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ya aka yi waɗancan matan da ko firamare ba su yi ba suka yi intaji yanzu, suka fitar da sakamako, suka haifi ‘ya'ya furososhi da daktoci da masu digiri da injiniyoyi? Amma matan yanzu da muke aura, daga masu wacce take da karatu mafi karanci ita ce wacce ta gama sakandare, NCE, digiri, mai masters. Yanzu har waɗanda akwai wanda matan da suke aura daktoci ne ta fuskar karatu. Amma ku je ku duba 'ya'yan ku gani, mafi yawanci 'ya'yan da ake haifa daga ɗan iska sai ɗan ƙwaya. Me ya faru masu daktoci digiri suke haifar ɗan iska ɗan ƙwaya? Me ya faru waɗanda ba su da takardar firamare suka haifi daktoci da farfesu? Me ya faru? Saboda waɗancan sun yi haƙuri, sun zauna zaman gidan aure, sai suka yi intajin wa yara. Waɗannan kuma ba mazajensu ba ne ke da lokacinsu ko ‘ya'yansu. Ta yi karatu, ta fita ina aiki. Saboda haka abin da ya kamata a yi intaji a samar na 'ya'yan, tun da wasu ne ke da lokacin ba mijinta ba 'ya'yan ba, wallahi ba za a samu ba. Kuma wannan ita ce musibar dawa da muke ainihin wato ciki. Allah madaukakin sarki ya samu aka ce. So wannan na ba da misali ne daga cikin misalai, kuma wallahi wannan matar tana kai labari nan gaba. Ku jira ku gani yadda za a zo za a dinga pumping ɗin kuɗi a arewacin Najeriya a kowane matsayi, sai an yi ƙoƙarin mata sai sun kai labari. Kuma kowace al'umma lokacin da matan da suka lalace, to al'umma ta riga ta kama hanyar ne Rugujewa kawai.
lalacewa.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. So abin da ya shafi matsala ta aure yanzu, wallahi muna fuskantar matsaloli mu da muke system na addini. Babu ranar duniya da wuya idan ina gari ai awa 24 ba a taho da case ɗin aure ba gida. Wallahi wata matsalar in aka zo da ita, ba ni ba yanzu da nake ƙaramin ɗalibi, tana buƙatar da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbali, wallahi sai sun dawo duniya sun sake fara, saboda yadda matsalar take da sarƙaƙiya. Akwai matar da aka zo da ita ɗan uwanta, mijinta zai ƙara aure, ta tashi rigima ba ta yadda ba. So yana ganin ko ya riga ya auren ne, daga baya kawai ta ɗaukar wa kanta cewa ba za ta zauna ba. Tana da ƙaramin yaro na goyo a lokacin, ta fita ta bar gidan. Shikenan, daga wannan fitar da ke ba a ƙara jin ɗuriyarta. Aka tafi filin sanarwa da fatawa, aka yi ta cigiya ba a ganta ba, har an haƙura. Sai da aka ɗauki hinin minan dahari, bayan wajen shekara 15 sai gashi ta dawo. Ta tafi wani guri can inda ta je ta auri wani mutum da auren wannan, sannan kuma ta haihu da wancan. Wannan yaron da ta tafi da shi yana gobe, ta dawo da shi ya zama garjejin saurayi. So yanzu an dawo ana neman fatawa, to yanzu ya za a yi? To wannan yana daga cikin matsaloli da muke fuskanta muke gani. Ko shekarar da wanda suke bibiyar mu ta social media, cikin satin nan wancan Lahadin, an ga yadda muka yi ta gwagwagwa a kan wani case. To kowa yana tambaya ta ina ne matsala ta. Yanzu ku duba ku gani yanzu wannan waya wannan abun banza ne. Aure nawa wanda waya ta kashe tsakanin maza dawa da mata? So shi yasa za mu ga cewa ƙasashen da suka ci gaba, wallahi ba a yin aure haka kawai, sai an yi orientation. Namiji in zai ɗauki nauyi to ya san me zai ɗauka wa kansa, mace in za ta ɗauki nauyi ta san me za ta ɗauka wa kanta. Sannan a koyar da mutane ya ya kamata a yi rayuwar ta mustaqbal ɗin. Wannan yana daga cikin abin da yake taƙaita wato matsaloli da rigingimu a abin da ya shafi rayuwar auratayya. To wa bil jumlati, babban musifan mu da matsalolinmu na aure ƙwaya ɗaya ce in ka dunkule ta, kuma wallahi ba za mu samu hallu ba sai mun fahimci wannan ita ce matsala. Wata matsala ce? Khalafa wa manzon Allah Saba wa karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saba ma Allah na cikin asasin da zai sa Allah ba zai ƙara gidajenmu na aure su zauna lafiya. Na farko, wanda zai je neman aure da wacce za a auro ɗin, duka manzon Allah sai dai ba kowa shawara. Kai da za ka ɗauki yakka ka bayar, sai da aka baka shawara ya za ka. Kai da za ka je ka auro, sai da aka baka shawara aka ce ga yadda za ka yi. Tsakaninku da Allah, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Idan kai uba ne, kai ka haifi ɗa, kana ba shi shawara ga abin da ya kamata ya yi, ga abin da bai kamata, sai ya ki ɗaukar shawara ka, dan Allah zai ga da kyau a rayuwar shi? Eh, ɗa kai ka haife shi, kai ne baban shi, zai yi abu, ka ba shi shawara ka ce ga yadda ya kamata ko ya yi ko ya bari, sai burin da kai sai ki ɗauka shawara. Dan Allah za a ga da kyau? To idan kai da kake uba, in ka ba ɗanka shawara bai ɗauki shawarar ka ba, ba zai ga da kyau ba. Na sha faɗa nake cewa gara ka je lahira da haƙƙin mamanka da babanka baka sauƙi a kanka ba, wallahi ya kuma ka sauƙi da ka tafi lahira da haƙƙin annaba a kanka. Ba wani musulmi da zai iya ja da ni, haƙƙin manzon Allah da ke kan al'umma ya fi girma akan kowa sama da haƙƙin uwa da uba. To sai manzon Allah ya ba mu shawara, ya ce kai idan ka tashi za ka je ka yi aure, ga shawara. Kai da za ka ɗauka ka bayar, ga shawara. Wanda zai ɗauka ya bayar, sai manzon Allah ya ce idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan mutum izo ku auna shi da ma'auni guda biyu. Na farko dinahu, addininsa. Me amfanin addini? Shine dan a tsira a lahira. Dan girman Allah, yanzu a nan cikin mu waye zai haifi ɗa ta kai shekara 10 wani abu ya mata tarbiyya, ya ɗauke ta ya auren da ita, su gama rayuwa a duniya, gobe a kiyama Allah ya tashi kiyama ya gan shi, shi gashi a hanya zai tafi aljanna, sannan ya ga shi an taho ita kuma za a kai ta wuta? Dan Allah waye in ya ga haka ransa zai masa daɗi? To sai manzon Allah ya ce dinahu, shi amfanin addinin don wanda ka ɗauka ka ba ya don ku tsira a lahira, shi ne amfanin addini. Akwai matar da ta kawo min ƙaran mijinta, ta ce yana neman mata, kuma ta mai nasiha, ta mai nasiha ya tsoron Allah ya bari, ya ƙi bari. Ya ce, ta ce min, malam, daga ƙarshe abin da mijina ya ce min, ya ce ta daina shiga harkokin rayuwar shi. Idan yamma ta yi, in ya fita ya tafi harkokin shi, ita ma ta fita ta tafi, bai hana ta ba. Mace, wato rigingimin da muke gani ya wuce yadda kuke tunani. Wallahi akwai matar da ta zo ta kawo min ƙaran mijinta, ta ce abin mamaki, ita a iya saninta da shi bai ma tashi samun matsala ba sai lokacin da shekaru na girma ya fara zuwa. Ta ce shekara kafin 50 ba ta san shi ba yana neman mata, sai da ya kai shekara 50 da wani abu sannan ya fara harka neman mata. Yanzu wanda ya kai shekara 50 da wani abu a duniya, da Allah mai rage?
Gangarawa.
To lokacin sai ya shiga harkar neman mata. Ta ce ‘ya'yan shi mata wasu suna jami'a, kuma sun fahimci halin da babansu yake ciki, yana da alaƙa da ƙananan yara shekaru irin nasu, yana neman su. ‘Yarsa babba ita ce za ta zo tana mai nasiha, ta ce kuma a matsayinsu na ‘ya'yan shi ga wayoyinsu ba ko password, ya dinga karɓan wayan kowa yana dubawa don ya ga wani hali suke ciki. Kun sa abin da ya ce? Sai ya ce constitution ɗin Najeriya wai ya ba kowa ‘yancin ya abin da ke gabansa. Wallahi wallahi, kuma shi ne babansa. Wai constitution ɗin Najeriya ya ba kowa ‘yancin ya abin da ya ga dama. Wanda aka da su ‘ya'yan da ita mamar tasu, kowa ya abin da ke gaban shi, shi ma abin da ke gaban shi shi yake. Uba ba wai aka bai shiga harkar rayuwarsa ba, su ma kasa shiga harkar rayuwar shi. So wannan yana daga ciki. To addini na farko kenan. Sannan na biyu, kulku, ɗabi'a mai kyau.
Ba yadda za ka yi ka ɗauki ‘yarka ka ba mutum ya mutunta ta lokacin da aka rasa ba shi da ɗabi'a mai kyau. Wannan rashin kulkuɗin ne zai sa in abu ya faru yana da zagin ubanta. Akwai wanda ba in matarsa ta yi abu, in zai fara dukanta sai ya yi bismillah yake fara. Wallahi sai ya yi bismillah sannan yake fara, saboda babu kulku. Saboda haka in an yi rashin sa'a babu kulku, bai da ɗabi'a mai kyau, kai da ka ɗauki yanka ka bayar, to kai da hutu ba sai da hali. Dan watakila ko waya ta bugo maka hankalinka a tashe shi, dan watakila wata matsala ta faru. Ko ganin ta kai ta zo gida, gaban ka sai ya faɗi. Daman da kake tsammani wata matsala ta yi ta faru saboda babu kulku. To dan a tsira a lahira, a zauna lafiya a duniya, sai manzo Allah ya ce to ku auna ku gani wanda za ku ba aure. Dinahu wa khulquhu, ya zama yana da addini, yana da ɗabi'a. Dan Allah mu kalli masu ɗaukar auren su baya. Yanzu wannan shine mafi yawancin ma'aunin da muke aunawa mu ɗauki aure mu baya, ko mun saba wa manzon Allah a nan gurin. Kowa balal insanu ala nafsihi, kowa ya san kai shi. Na sha faɗa na ce shekarun da suka wuce a baya, duk da ci da mai shekara 50 abin da ya baya zai ce maka ya san lokacin da ake ɗaukar 'yan mata sadaka ana bayar da su. Ma'ana mai nan gidan yana da ya zai kalli ɗan mai nan gidan ya ce ni wani na ba wani ‘yata, wataƙila shi wanda aka ba bai mana, amma zai karɓi mata. Wataƙila ita wacce aka ɗauke ta aka bayar ba a tuntuɓe ta ba, a yi shawara da ita ba, za a bayar da ita kuma za ta yadda ta ba wanda aka ba kuma ya yadda ya karɓa. Me ya faru a wancan lokacin? Matan da ake bayar da su ta irin wannan hanyar suka yi mutunci. Me ya faru yanzu? Kaga an zo an yi biki, wata a ce maka a cikin kayan da aka kai banda sirrin akwati guda 12, har da mota aka haɗa aka kai, an yi kaza an yi kaza, amma da an yi wata 6 sai kaga an ce an yi rigima, an yi mara-mara, an yi nushe-nushe, aure ya mutu. Me ya faru? Sahabbai da suka samu matsala a Uhud, da suka dawo suna tambayar juna, a walamma asabatkum musibatu qad asabtum mithlaha qultum anna hadha. Allah sai ya ce musu qul huwa min indi anfusikum. Matsalar daga gurin ku take, shi yasa aka samu matsala. So wannan yana daga ciki, sai mu duba mu gani ta fuskar wanda za su ɗauka su bayar kenan, shawarar da annabi ba. To sai yanzu akwai garin da na ji a cikin jihohi a arewacin Najeriya nan, billahi lazi ina ganin an ɗaura aure, tsakanin ɗaura auren da mutuwar auren kwana 3 an ɗaura aure, auren ya mutu. A abubuwa ne suke faruwa. Shi yasa kullum nake cewa akwai abin da muna ganin kamar ci gaba muka yi, ba ci gaba muka yi ba, baya muke ci. Akwai abin da iyayenmu suka taso suka gina a kan shi, yanayi na zamani sai aka watsar da shi, sai aka ganin kamar an ci gaba, sai kaga matsaloli suna ɗauka. So wannan kenan. To sai ta ɓangaren wanda kuma su za su je neman, ku duba ku gani da kyau. In ga Allah gafarta malam a matsayinsa na malamin addini, masha Allah tabarakallah, ko amma yau idan akwai sanata a yankin nan aka ce ya je neman aure, Allah gafarta malam ya je neman aure, tsakanin ku da Allah wa za a kaya?
Malam.
Eh?
Malam.
Eh?
Malam.
Saboda harkar duniya ta ne ta shiga ciki. Shikenan, tunda aka cire Allah a harkar aure da duba annabi, abin da annabi ya ce a duba, harkar duniya ta shiga aure, sai ya zamanto su kansu matan mafi yawanci galibin wanda za ka ga sun ce suna so ba dan Allah suke son shi ba, sai dan wani abu, sai maka shiga musiba. Shi kuma duk abin da asasinsa ba Allah ba ne, masu magana suna cewa kullu shay'in la lillahi to fa akhiru inna lillahi. Duk abin da aka yi asasinsa ba dan Allah ba, to dama ƙarshe za a bige da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa da an yi ta'asisin aure ba dan Allah ba, Da daga farko a wani na dama, farko na dama za ka yi, me yasa ma kai auren? Wacce aka aura za ta yi nadaman me yasa ta yi auren. Wasu kuma husumatu, tsakiyar auren za a yi ta faɗa da gaddama da rigima da faɗa da rashin zaman lafiya. Sannan akhiru firaqun, ƙarshe ko ana so ko ba a so sai an rabu. Kuma shine abin da ke faru. Daga ƙarshe ta ɓangaren maza, Annabi ya ba ku shawara cewa idan mutum ya tashi zai je ya auri mace, ana aure saboda dalili. Akwai wanda zai je ya auri mace limali dan kuɗin ta, mayin kuɗi ne, kamar yadda yanzu ake yi. Wani li jamaliha, saboda kyanta. Yanzu ba kana ganin 'yan mata yanzu maganar bulicin ba an girme shi ba, an wuce wannan. Yanzu allura suke yi yanzu. Wata in ka ganta sai ka tsaya kana shakku, anya ko wacce ka sani ce kuwa, ko dai wata mai kama da ita ne? Saboda a sanin da kai mata dai da dai ka san dai baka ce, to me ya faru ne ta koma fara yanzu? Ta je ta sha mai allura da ƙwayoyi. Saboda Allah ya jarrabe mu cewa ba za mu auri mace ba sai ta zama fara kamar 'yan tsana, sannan za a yi mai za a aure ta. Eh, yanzu kamar misalin da na faɗa yanzu, tsakaninmu da Allah, in muka je za mu sayi yadin da za mu sa, ai akwai yadin da ake ce masa wanke kuɗin ka. Akwai yadin da kana kallon yana da kyau a ido, amma wallahi da ka siyo shi, in ka zo ka wanke shi a rana ɗaya, ka tabbatar yadin ya tashi. Kana ji kana kallo sai ka haƙura da yadin. Galibi mun muka je kasuwa, mun fi damuwa da yadin da za mu siyo mu daɗe muna amfani da shi sama da yadin da yake da kyau a ido. To me yasa a wajen aure ba ma wannan lissafi ba a yi? Akwai wanda zai auri mace saboda alaƙar ta da ƴar gidan wane ce. To kai musulmi, sai manzo Allah ya baka shawara ya ce fa alayka bi zatin din. To ita kuma zatud din ba wai karatu ba ne. A'a, in kana so ka gane mace mai addini tun kafin alaƙa ta aure ta shiga, ka dinga ce mata Allah ya ce ayi abu ko ba ta yi, kaga ta fara. In tana yin abu ka ce mata Allah da Annabi sun hana, kaga ta bari, to alama ne tana da addini. Akwai masu karatun da ba su da addini. Wata ta iya aya, ta iya hadisi, in ka ja ma sai ku ƙarasa tare, sai an ga sai ta yi maka kabar izini, Allahu akbar. Wallahi akwai su. To irin waɗannan ne, billahi la ilaha illa hu, ka je ka auro mace da karatu ba ta da akhlaqu, ba ta da ɗabi'a mai kyau, wallahi sai ka yi farfara tun lokacin farfarar ta bai. Sai dai a ganka ka ga wani lokaci kana alula a bakin ƙofar gida, ka gama kana ƙoƙarin danna buta cikin aljihun malam malam, wallahi saboda bala'i da tashin hankali. Eh, to wannan yana daga ciki. Yanzu na sha ba da misali in ce saboda yadda muka lalace, shi asalin aure idan za a je a yi kasan me za ka je ka ɗauko kanka. Shi sa nake ba matasa shawara, wanda duk zai yi aure ya yi ƙoƙari ya kafa wani abu. Asali shi ne mataki na uku, sannan sai ka dogara ga Allah. Amma ka je ka ɗauko rigima ta aure ba ka komai kana zaune, to wallahi tallahi akwai matsala. Shi yasa Bahaushe ke cewa da babu da me, eh, ba shi ba da babu da ango da amarya ba sa zama ɗaki ɗaya. Ko dai babu ta tafi ta bar amarya da ango, ko amarya ta tafi ta bar ango da babu. Dole sai an yi ɗaya. Ka bar ganin yanzu yarinya ta rubuta sunanka a jikin hannunta, ya wannan ban gan shi ba ba na iya bacci, ya fara dan zuciyata, ya kafa zuciyata, ya taurara zuciyata, ya raba raina, ya waye. Wallahi duk in an gama wannan karabuwar ita gidansu, da yadda aka yi sati bayan ranar da aka kawo muku ya ƙare, za ta ci abinci cikinta ya kulle ba abinci, ta ci na safe, na rana ba a samu, na dare ba a samu, an waye gari babu. Wallahi wannan ya farin zuciyata, ya kafarin zuciyata, wallahi ba za ta gane wannan yaran ba. Magana ta ƙarshe da zan ba da labari nan a nan Kano ya faru ba da daɗewa ba. Lokacin da mota Anaconda ta fito, ba ta daɗe da fitowa ba, wata yarinya sai ta tafi gidan rediyon Freedom, sai ta ce tana da kuɗi, Ta yi soyayya da samari da dama sun yaudare ta, amma idan an samu wanda take so yanzu, za ta ba shi siya masa gida, ta ba shi kyauta, za ta ba shi kyautar naira miliyan 5 a wancan lokacin, sannan za ta siya masa mota a kwanda. Ana yin sanarwar nan a gidan rediyo, a cikin ƙasa da awa ɗaya sai ga mutum sama da 5,000 sun tafi gidan rediyo, saboda suna son su ci banza. Eh, kuma tare ka bati sun da wannan larabcin ma yi. Wala aka zo aka cika gidan rediyo, ka ga mutum namiji kusasshe lafiyayye, ko kunya bai ji, yana karkata hular sai yana gyara, yana muzure, wai a duba a gani ko ya yi ƙoshi ya kamata a dawo. Eh, ya zo karɓar zai ci miliyan 5 da mota a kwanda da gida. To shi yasa wannan yana da muhimmanci, yan uwa. Daga ƙarshe, saboda taron mutane ba, sai da aka zo da jami'an tsaro sannan aka iya fitar da ita daga gidan rediyon. Kwana ɗaya biyu aka ci gaba da bin kitsin nan, ashe yarinyar nan bure da take sayowa a bakin titi. Tana da matsala, ashe biredi take sayarwa a bakin titi. Amma kun gana, saboda an ji maganar kuɗi lokaci ɗaya kawai an tara wajen maza 5,000, kowa ya zo. Su irin wannan tunanin Allah ne ya ce mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. In ba ka san reni a gidanka, farko ka yi ƙoƙarin responsibility da Allah ya ɗora maka. Eh? A ina za su aure ta?
Mahaukaciya ce ma.
Sun gane cewa ba ta da kuɗi sai da hali, ashe ma tana da matsala. Sannan za mu ga Allah ya ce wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce wa lirrijali alaihinna daraja. Daraja din ta shugabanci, ba za ka iya riƙe shugabancin ba in kana namiji, sai ka tsara abin da ya kamata a ce an tsare. Da haka ana nuna man cewa lokaci yayi. Wayannan malamai da wanda ya ƙara da wanda ya yanzu, Allah ka zaunar da su lafiya. Allah kuma ka ba su zuri'a tayyiba. Allah ya sa a ci wannan aure gara da aka yi. Fitintunu da rigingimu na auren zamani da ake samu, Allah ya tsare su. Allah kuma ya azurta su da hanyoyi na halal da za su ci gaba da ɗawainiya da iyalan. Wanda suke so su yi ba su samu damar yi ba, Allah ka buɗe musu hanyar da za su yi. Wanda kuma suke da shi, Allah ka kore musu yadda za su riƙe iyalan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda suke da iyalai kuma Allah ka shirya musu su fiye da yadda suke ƙoƙari wurin yi musu tarbiyya. Wa naqulu lakuma baraka Allahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khairin wa bihadha al-qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah, wa alaikum assalam.